Bismillahir Rahmanir Rahim. Babul ghusl min aljanabati. Wannan babi ne da yake magana akan wankan janaba. In an ce janaba tana faruwa akan namiji, tana faruwa akan mace. Ita janaba takan zo da inzali, shine fitar maniyi daga jikin ɗa namiji da ya cuɗanyu da jin daɗi. Da jin daɗi. Janaba tana afkuwa don ɓoyan iya hashafa, iya yankan kaciya fil farji, a cikin dabba, a cikin farji. A farjin mace ne ko a duburar ɗa namiji ko a farjin dabba. In dai wannan iɓuya, to lalle kuma wankan janaba ya faru. An fahimce ni? Sannan ba iya nan ba, idan da mutum zai yi releasing, ina nufin ya yi inzali, mani ya fita daga jikinsa da kowace fuska, in dai ta fuskar mace ce, ba wai ta zafi ba, ta jin daɗi, to shi kenan wanka ina nan a kansa. Wannan shine magana da yake zai magana akan wanka. An Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo hadisi daga Abu Huraira. Na ce Abu Huraira kowa ya san shi, shine sarkin masu hadisi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake amsa masa yayin da ya kai makarar cewar bana kiyayewa, bana kiyaye maganganunka ya Rasulullah. Annabi ya ce, ya Abu Huraira, shimfiɗa gwadanka. Ya shimfiɗa gwadan, sai annabi ya ringa to gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Haka ya zubawa a ciki, ya nema haka, yana haka, sai da gashi to tare, sai ya ɗau gwadon ya riƙe shi a jiki. To mai isa ne yayi abunsa. Sai zama daga nan duk abin da aka faɗa na hadisin Rasulullahi shi kuma ya riƙe shi. Inda an ce wannan annabi ne ya faɗa, to shi kenan sai kaga ya riƙe. Sai zama lokaci ya zo a jinkiri ya zo, da yawan sahabbai sun riga shi karɓar musulunci. Ya zo a baya, ya ƙi shiga kasuwanci, ko ya aure, ko ya ɗau wani shagala da za ta hane shi zama da Rasulullah. Kowa ya ce masa kaza, ya ce a'a, i kaza, ya ce a'a, ni kun riga ni morewa tare da Rasulullah, ni ku banni in shagaltu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka ko idan mu tare da manzon Allah, har akan tambayi manzon Allah kaza, sai ce ya Aba Huraira, na yi tsammanin kai ne zaka tambaye ni wannan magana, saboda yawan tambayar da kake mun, kuma ba na kosawa da kai. Dama annabi baya kosawa. Annabi karimi ne, a kyan ɗabi'a star ne shi, a wajen kyan ɗabi'a ya fita kowa, a jan mutane a jiki ya fi uwa rarrashin ɗa, a wajen tausayi kuwa ya fi uba ga 'ya'yansa da ba su ci abinci ba. Shi gwani ne da Allah ya yi shi yadda yi shi. Allah ya yi annabi yadda yi shi. Ta ina kowane angle kaɗa manzan Allah ya ciku, ya ciku. Ka ji wannan hadisin. Shi wannan Abu Hurairah da yake cewa radiyallahu ta'ala anhu, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ce laqiyahu fi ba'd turuqil madinati, ya game da shi a shashin hanyoyin Madina, wa huwa junubun, ce lokacin ina da janaba. Kala Abu Hurairah ya ce sai kunya ta kama ni, ya ne yake ta sai na ringa buya. Fa khanastu, sai ringa buya minhu, ina buya kar manzan Allah ya gani. Da na buyan da annabi ya shige, fa zahabtu, sai tafi gida, fa tasaltu, sai ne wanka, sun maji itu, sai na dawo wajen manzan Allah. Sai annabi ya murmushi ya kalle ya ce, aina kunta ya Abu Hurairah? Abu Hurairah, ina ka shiga? Kala ya ce kuntu junuban, ɗazu ina da janaba ne. Fa karihitu an ujalisak, sai na kyami na ƙi a ce na zauna da kai a halin ina da janaba. Sai manzan Allah ya kamo shi jiki, sai ya ce ya Rasulullah, wa ana ala gairi taharatin, ni fa bana da tsarki a lokacin. Faqala, sai annabi ce subhanallah, subhanallah, innal muslima, cewa musulmi, ko kuma innal mu'mina, ko cewa mu'mini, la yanjusu, baya najastuwa. Mumini ko musulmi baya najastuwa. Wannan abin da kai tsarki ne kawai zai tafi da shi, amma zo mu zauna a yadda kake. Allah, tuna wannan, ka tuna girman Rasulullahi. Tuna wannan, tuna girman Rasulullahi. Taho, abin da ake so a nuna mana, innal muslima aw innal mu'mina la yanjus, cewa mumini ko musulmi baya najastuwa, da'iman mai tsarki ne.
Da'iman mai tsarki ne. Idan yana najastuwa, idan mai janaba ya mutu kenan, sai a ce ya mutu me? Sai a ce ya kafirta. Ta a musulmi wankan kudura ne. Daga ran da kake da shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, kai da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, musulmi ne kai. Wannan janaba, haila da fasi ba a cewa a ce kai ka kazantu. A'a, shi kuma wanda ba musulmi ba, duk tsarkinsa, duk waye, duk waye, da ji sunna da sani. Innamal mushrikuna najisun, su mushrikai najastattu ne. Shi sa da kafiri ya musulunta sai a ce to yi wanka, ka wanke wannan dattin, daga nan ba zai kuma yin wannan dattin ba. Wannan wankan ba irin na wancan ba ne. Na'am.